Za ta iya shiga laka, za ta iya shiga hawan yashi, za ta iya hawan tsauni, za ta iya tsallake rami. Sunana Ibrahim Lawal Ɗankaba. Ni na ƙirƙiro ta, ni na zana, kuma ni na ƙera bakin gwargwado. To, babban dalilin ƙirƙiro wannan mota shine muna buƙatar, muna son mu ba da mu ma fasahar mu da goyon bayan mu a kan ƙoƙarin da gwamnatoci ke yi da kuma al'umma waɗanda ba su goyi bayan abin da ke faruwa. To shi yasa muka ce tunda muna da fasahar da za mu iya yi mu ma a matsayin gudunmuwa, to bari mu fito da ita mu gwada mu ga karɓuwarta insha Allah. Wannan mota ni na ƙirƙire ta na kusan shekara 2 ina tunanin hanyar da ni ma zan ba da gudunmuwata, tunda ina yan ƙere-ƙere daban-daban, but sai na ga lokaci ya yi da ya kamata mu zo mu haɗa ƙarfi mu ga mun kama ma dukkan mai son a zauna lafiya a ƙasar nan. Duk wanda ke riƙe da bindiga za ta iya identifying nashi, za ta iya gano shi, za ta iya nuna shi, ce ga wani nan da bindiga ko sun kai mutum nawa. Sannan in ka ba ta umarni za ta iya kuma ta ɗauke su da ɗaya. Kamar yadda kake gani, ba mu riga muka yi mata silke ba saboda muna jiran mu samu license, kuma mun rubuta takarda zuwa ga hukumomi da na soja da na 'yan sanda da na abin nan DSS. Mun rubuta musu takarda mun ce musu ga wani abin da muke yi domin su zo duk hanyar da za su iya ba da shawara da kuma ba mu ƙwarin gwiwa. To shirye muke da mu yi, da kuma mun biyo hanyoyin registration. Hatta kwamishinan tsaro na jihar Katsina ya zo nan ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, yana biye da development ɗin da muke a kai domin a kai ga nasara.